Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mutanen wannan gida mai albarka, ‘yan uwana Hausawa tsantsa zalla, ina yi wa kowa barka da wannan lokaci. Da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ala kulli halin, a kullum wasu mutanen suna fahimtar wannan gwagwarmaya ta baibai, ko kuma suna ganin wannan gwagwarmaya an ƙirƙiro ta ne domin haddasa wata fitina ko wani tashin tashina. To abin ba haka ba ne. ‘Yan uwana masu albarka na cikin wannan gida, a kaf a cikin Alkur'ani mai girma da hadisan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, babu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan ya yi wafati sahabbansa su yaƙi ƙabila kaza ko kuma su yaƙi ƙasa kaza. Babu shi a kaf tarihin a cikin Bukhari da Muslim, Sunanun Nasa'i, Turmuzi, Ibn Majah, Imam gashi gasu nan da yawa, Imam Anas, Imam Malik, gashi nan duka babu. Zaka bibi hadisai na Bukhari da Muslim, su Abu Huraira, su Abuzar da Gifari da sauransu, babu kwata-kwata Annabi bai yi zance cewa bayan ya yi wafati sahabbai su kai wata ƙabila hari ko kuma wata ƙasa ba. Jama'a, mu ringa amfani da ilimin da Allah ya bamu, kada mu ringa biye wa wa'innan malaman, azzaluman malamai. Dole in ce azzaluman malamai, dan idan ka duba a cikin Kitabul Akdari, mai Akdari yake cewa wa akalu bi shafa'ati aw bid-dini haramun, ci da ceto ko ci da addini haramun ne. To saboda haka ya kamata mu yi nazari abin da ake faɗa. Kada ka ɗauki abin ta baibai ka ce a'a, wani faɗan ƙabilanci ake so a kawo. Babu batun faɗan ƙabilanci. A kaf tarihin duniya babu wata ƙabila da ta haɗa kanta da wata ƙabila da sunan wai su zama guda ɗaya, babu ita. Babu ita. Mu je mu duba kaf hadisai, kaf tarihin bincika, babu ita. Sai ƙabilar Hausawa da suka yarda da Fulani, suka zo suka yi musu zamba cikin aminci, suka zo suka addini, sun san Bahaushe mutum ne mai son addini, suka zalunci ƙabilar Hausawa. Wannan batu gaskiya ne, ko mutum ya so ko mutum ya ƙi, gaskiya a bayyane take. Ko mun daren daɗewa gaskiya za ta yi halinta, kuma gaskiya ta yi halinta. Asiri ya taunu, an gane Ɗan Fodiyo ya ta'addanci ƙabilar Hausawa, an gane Ɗan Fodiyo ya zalunci ƙabilar Hausawa, an gane Ɗan Fodiyo ba mujaddadin addini ba ne, mujaddadin ta'addanci ne. Kuma wannan abun haka yake. Idan za ka duba kaf cikin Alkur'ani da hadisi, babu inda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ka je ka tadda mutane, alal misali kai ne ka zo gari sai ka tadda ana bautan gumaka, ana bori, ana abubuwa, iyakacin abin da za ka yi shine wato ka yi musu tayin addinin musulunci, ka yi musu tayin addinin musulunci, ka yi musu nasiha. Idan sun bi, sun yarda cewa za su shiga addinin musulunci, sai su shiga. Amma idan suka ce fa su ba su yarda da wannan addinin ba, Allah bai ce Alkur'ani ka kashe su ba, Allah bai ce Alkur'ani ka yaƙe su ba, babu wannan. Ya kamata mu ringa bibiyan malamai na kirki, malamai na zaure wanda suka san addini, su gaya mana addini. Kada mu ringa bin wasu malamai, 'yan iskan malamai waɗanda suke ci da addini, su fake a bayan Kur'ani da aya da hadisi, suna kare wayansu gungun 'yan ta'adda masu kashe wata ƙabila. Kuma wajibi ne, dole ne mu tashi mu kare ƙabilar mu, ƙabilar Hausawa. Dole ne duk wanda ya ji abin ya masa zafi, ya ga ba zai iya ba, ya koma gefe ya kallo. Amma na tabbatar cewa wannan karon Hausawa sun farga kuma sun lura cewa tabbas ba wai sharri ake wa Ɗan Fodiyo ba, ba kuma ƙazafi ake wa Ɗan Fodiyo ba, ba kuma ƙin jinin Fulani yasa ake faɗan haka ba. Wannan abu ne na zahiri, abu ne na gaskiya kuma ta tabbata. Babu ƙage a ciki, babu tashin tashina a ciki, gaskiya ce. Dole ne mu tashi mu kare ƙabilar mu. Babu wanda zai kwanta yana bacci ana kashe masa yan uwa a ƙauyuka. Idan aka gama da yan uwanka na ƙauyuka, to kanka za a jiyo.
Mu yi wa kanmu faɗa, 'yan uwana Hausawa na faɗin duniya baki ɗaya, mu yi wa kanmu faɗa. Mu yi wa kanmu faɗa. Idan ka tabbatar kai Bahaushe ne, cikakken Bahaushe ne zalla gaba da baya, cikakken Bahaushe ne kai, ka tabbatar kai Bahaushe ne, to dole ka ji abin ya ɓata ma rai. Duk abubuwan da ake wa kabilar Hausawa ba za ka taɓa jin daɗi ba. Na yi tambaya cewa a kaf malaman Najeriya, a kaf malaman faɗin duniya, su kawo min inda Allah ya ce akwai jihadi bayan wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi. A kaf hadisan Bukhari da Muslim, sai Ibn Majah, sai Imamu Anas, Imamu Malik, sai Imamu Shafi'i, su hadisai ga hannun sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Abuzar al-Ghifari, ga sunan duka da sauransu, su kawo mu inda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayan addinin Allah ya ce ka ɗauki makami ka yaƙi wani. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa aya ta zo a Qur'ani, Allah ya kawo, yake cewa al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'imati wa raditu lakum al-islam dina. Al yawma akmaltu lakum dinakum, yau ne na cika muku addininku, wa atmamtu alaikum ni'imati, sannan na cika muku duk wata ni'ima da Allah ya yi mini, don shi annabi rahama ne, kamar yadda Allah yake cewa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamina. Allah ya ce ba mu aiko ka sai don ka kasance rahama da dukkanin halittu gaba ɗaya. To ana annabi sallallahu alaihi yake cewa na yarje muku cewa waraditu lakum al-islam dina, na yarje muku cewa addinin musulunci shine addini. Sannan daga wannan lokacin ni'imomi ta cika, addinin musulunci ya cika. Aya da ta sauko, Allah ya ce wa manzo sallallahu alaihi wasallam faman sha'a falyumin, wanda ya so ya imani, wa man sha'a falyakfur, duk wanda ya so kuma ya kafirce. Inna a'tadna lizzalimina nara, haƙiƙa mun tanadar wa azzalimai wuta, inji Allah tabaraka wa ta'ala. To malamai masu ci da addini, malamai masu katange Fulani 'yan ta'adda masu aikata ta'addanci akan kabilar Hausawa, ku gaya min wannan ayar da na faɗa a cikin Kur'ani take ko ba a cikin Kur'ani take ba? Sannan na ƙalubalanci duk malamin da yake faɗin duniya da yake kare ɗan Fodiyo mujaddadin ta'addanci ya fito ya gaya min inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a yaƙi wata ƙabila bayan yayi wafati, ko kuma a yaƙi wasu jama'a, babu shi. Tunda wannan aya ta sako, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa sahabbai babu yaƙi, duk wanda ya so ya imani, duk wanda kuma ya so kuma ya kafirce. Allah ya ce mun tadarwa azzalumai wuta. Saboda haka annabi ya kafin yi wafati ya tabbatar da zaman lafiya tsakanin addinin musulmi da addinin Kiristan. Saboda haka babu yacce za a yi wasu ɓata garin malaman Fulani su zo ku ringa muzanta Kiristan da sunan ku kafirai ne, ku kaza ne. A'a, shi fa Kiristan mutum ne mai daraja. Allah ya ce ya ahlal kitabi, Allah ya kira Kiristan da ahlal kitabi. Kai ka zo ka ce musu kafirai arna, babu shi wannan kwata-kwata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar cewa a tsakanin musulmai da Kiristan akwai auratayya. Musulmi zai auri Kiristan, Allah kuma ya da haka auren ahlul kitabi ba haramun ba ne a addinin musulunci. To saboda haka me zai sa wasu malamai gurɓatattu masu dangantaka da Fulani su zo suna kafirta mutane? Ina kira ga duk kiristocin faɗin duniya masu jin harshen Hausa, ina kira duk wani Bahaushe na faɗin duniya mai jin harshen Hausa, kada ka yarda wani malami ya zo yana muzunta Kiristan, yana zagin shi, yana zagin shi, ka zo kana goya masa baya. Allah fa ya ce faman sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur, wanda ya so ya imani, wanda ya so ya kafirce. Inna a'tadna lizzalimina nar. Saboda haka baka da abin da zaka ce wa mutum, iyakaci ka yi masa nasiha. Idan ya so ya ga addinin da kake kai ya burge shi, ya shiga addinin musulunci. Idan bai so ba, ya ce baya so, to hakan ba wai ya baka dama ka ɗauki makami ka yaƙe shi ba ne. Mu ba jahilai ba ne, ilimi ya yawaita. A nan ina magana akan ɗan Fodiyo da wasu suke kare shi, suke cewa ai mujaddadin addini ne ya zo. Na ji wani malami ma yake cewa wai mujaddadin addini ne ya zo ya kawar da faɗan yaƙin basasa, ya zo ya yi kaza, ya kawo addini, ya kawar da shirka. Ai misali ba ma misali ba, idan ka zo katar da mutane suna bautan wani abu ko suna shirka, iyakaci ka yi musu nasiha. In sun ji sun yadda, falillahi alhamdu.
In sun ji sun yarda, falillahi alhamdu. Amma idan fa ba su ji sun yarda ba, hakan ba yana nufin wai ka yaƙe su ba ne. Ba yana nufin wai ka yaƙe su ba ne. Ɗan Fodiyo, misali, ku kaddara ya zo ƙasar Hausa sai ya tadda Hausawa yadda ya faɗa a labarin da ya ba da na ƙarya da ta'addanci da kisan gilla, ya ce ya tadda kabilar Hausawa suna haɗa musulunci, suna haɗa addinin Musulunci da wani addinin. Babu shi kwata-kwata. Wannan tarihin ƙarya ne. Tsakanin addinin Musulunci ya shiga ƙasar Hausa, ya shiga ƙasar Hausa shekara 1000 kenan yanzu, shekara 1000 kenan. Saboda haka babu yadda za a yi ka taso ka zo ka tadda mutane suna addini, kaddara ka zo ka tadda su suna bautan gumaka ko suna wani abubuwa ko suna bori, to shine aka ce ka yaƙe su? Ai nasiha za ka musu. Idan kai musu nasiha, wannan misali nake kawowa, ba fa haka ba ne abin, misali na kawo. Idan ka ga ba haka ba ne, to ai hakan ba yana nufin wai ka ɗauki makami ka yaƙe su ba ne. Allah ya faɗi haka ba. Idan ka ɗauki makami ka yaƙe su da sunan kai ka zo jihadi ne, wannan ba jihadi kai ba, wannan ta'addanci kai, ta'addanci kai, zalunci kai. Ka zo da addini, ka rinjayi wasu da addini, sun bi ka, suka yadda da kai, kai amfani da sauran 'yan kabilar da 'yan uwanka kuka yaƙi sarakunan Hausawa, aka kashe su, ka ɗauko 'yan uwanka ka raba musu mukami. Me yasa misali idan jihadin da ka zo, in ma Allah ya ce akwai jihadi bayan wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi, in ma akwai, bare babu, in ma akwai, to me yasa da ka yaƙe su ɗin kace suna haɗa addinin Allah da shirka, me yasa waɗanda suka bi ka aka yi yaƙin da su, kabilar Hausawan, me yasa baka ba su masarautun cewa ku mulki masarautun ku ba, tunda an kawar da mushrikai ba? Sai ka ɗauko ƴan uwanka Fulani sai ka raba musu mukami gaba ɗaya. A kaf tarihin ƙasar Hausa, duk wata masarauta da take faɗin Najeriya, idan Fulani yake kai, yaƙa aka yi aka bashi, shikenan suka riƙe a zaman wane in ya mutu sai ɗan 'yan gidan za su hau, ba su taɓa barin Bahaushe ya hau. Sun mamaye ko ina, suna tunanin ai kalas shikenan asiri ya rufu, ba ya yadda za a asiri ya taunu. To lokaci ya yi kuma asiri ya taunu, asiri ya taunu. Duk duniya ta san cewa Ɗan Fodiyo ba mujaddadin addini ba ne. An canza tarihin ƙasar Hausa, aka yi ta koda bawan Allah, ana ganin ai mutumin kirki ne, bawan Allah ne. To ba za mu ce ba bawan Allah ba ne, amma abubuwan da ba ɗabi'u ne na musulmai ba. Ka zo ka tadda musulmi, a ina aka ce ka je ka yaƙi musulmi sunan shi Muhammadu, ka yaƙi Sarkin Zazzau suna sallar Idi, ka je ka yaƙe su, ka yaƙe su, ka kai musu farmaki. A ina Allah ya ce ka yi haka? Ka yi ne domin muƙami. Ƙarni biyu da rubu'i kuma gashi asiri ya taunu. Saboda haka malaman Fulani, malaman Fulani, muna ja muku kunne, ku gane fa cewa babu yadda za ku yi ku kare Ɗan Fodiyo bayan gaskiya ta yi halinta, gaskiya ta bayyana. Maluman Hausawa da suka rubuta irin ta'addancin da Ɗan Fodiyo yi wa kabilar Hausawa a zamaninsa, da asiri suka zo suka bi, wato ina nufin wato suka bi suka ji sirrin abubuwa, da suka gane cewa akwai maluman Hausawa da suke rubuta ta'addancin da Ɗan Fodiyo domin su bar wa 'yan baya in suka zo su gani. Haka yasa aka dinga tauna rami, ya kira 'yan kabilar, ku tauna rami ku binne malamin da littafin na tarihi. Haka ya ta yi a ƙasar Hausa. Amma duk da haka littafin ya tsira kuma an gani kuma asiri ya taunu. Saboda haka batun wai ku ce Hausa Fulani ana so a raba kan kabila biyu, na ji wani malami ya cewa ba a raba hanta da jini, wannan zance ne kake yi. Wai shin wannan ayar a Kur'ani take ko ba a Kur'ani ba ne? Ya ayyuhal nasu inna khalaqnakum min zakarin wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi ataqakum. Ya ayyuhan nasu, ya ku mutane. Idan aka ce ayyuhan nasu, kar wani ya min shagube ya ce ai ba a fasara daidai ba. Idan aka ce ayyuhan nasu, komai da komai ya shiga ciki, tsuntsaye, dabbobi, komai. Ayyuhan nasu, komai da komai Allah yake kira. Inna khalaqnakum min zakarin wa unsa, mun halitta daga cikin ku maza da mata.
Waja'alnakum shu'uban, sannan muka sanya ku kuka zamto wato shu'uban, wato masa, wato aka ce shu'uban kaman wato ba kamanni ɗaya ba. Wa qaba'ila, sannan muka yi ku kabilu, li ta'arafu, domin ku san juna. Inna akramakum indallahi, mafi karamci a cikin ku ga Allah shine ataqakum, wanda ya fi tsoron Allah. To saboda haka me yasa kuka dajirce cewa bayan asirin Fulani ya taunu, asirin ɗan Fodiyo mujaddadin ta'addanci ya taunu, kuke cewa wai ba a raba hanta da jini? Wallahi ƙarya ne, ana raba hanta da jini. A ɗauko hanta a ɗaura ta akan wuta, wallahi idan ba jinin sa ya ƙone ba. Allah jinin sa ya ƙone. Batun ba a raba hanta da jini wannan zance ne ba zai yiwu ba. Kabilar Fulani su riƙe kabilar su, mu Hausawa mu riƙe kabilar mu. Kuma ana ta kashe mana yan uwa, baka taɓa fitowa kun yi Allah wadai ba. Tunda muke ba mu taɓa jin Sunusi Lamido Sunusi ba ya fito ya ce Allah wadai da abin da Fulani suke yi ba. Tunda muke ba mu taɓa jin Sarkin Shaidanu na Sokoto ya fito ya ce, ba za mu ce sarkin musulmi ba, Sarkin Shaidanu na Sokoto bai taɓa fitowa ya ce Allah wadai da abin da Fulani suke wa kabilar Hausawa a cikin ƙauyuka ba. Bai fito ya faɗi haka ba. Duk wani basarake ba Fulatani da duk wani malami da ya san cewa shi ba Fulatani ne bai taɓa fitowa ya ce Allah wadai ba, bai taɓa kira cewa jama'a ku tashi mu ga gwamnati a kawo ƙarshen 'yan ta'addan Fulani ba, bai taɓa gaya ba. Sai dai a kare su, a ce Fulani mutanen kirki ne, Fulani kunya aka san su da shi, Fulani mutane ne masu kaza, masu alkunya. Duk wani cin fuska da duk wani muzantawa sai a ɗauko a ɗaura ƙabilar Hausawa. To saboda haka lokaci ya yi, shi rai guda ɗaya ne. Kullu nafsin za'iqatul maut summa ilaina turja'un. Duk wani rai zai ɗanɗani mutuwa, kuma sannan a gare mu za ku dawo. Saboda haka idan ka tsaya ka kare ƙabilarka akan kishe ƙabilarka, kayi jihadi ne, kayi jihadi ne, ko ba haka ba ne? Albani Zaria ya ce lokacin da wane ne ya samu Sayyidina Hamza yana can jeji ya farauta ko a ina ne, ya ce masa yanzu Hamza kuna zaune a ringa cin fuskan ɗan uwanku kaza kaza. Sayyidina Hamza yana zuwa ya samu Abu Jahil ne ko a bakin ɗakin Ka'aba, ya ce mar ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. Ya musulunta, ya ci mutuncin Abu Jahil a wannan lokacin. Saboda haka to kun gani, idan ka tsaya ka yi faɗa akan kabilarka, ka yi jihadi ne. Domin me? Ka kare kabilarka, wallahi jihadi kai. Kuma duk wanda yake cewa tunzura ta'addanci ake so a yi ko kuma tunzura faɗa ake so a kana kabilanci, wannan zancen ba haka ba ne. Yan uwa, ya kamata kanku ya waye. Ba ana nufin a haddasa ta'addanci ba ne, a'a, ana nufin a kawar da 'yan ta'adda Fulani da suke kashe kabilar Hausawa. Yau duk wani Bafulatani da ya ce yana goyon bayan su Bello Turji da suke kashe mutane a jeji da su Ado Aleru da sauran gungun 'yan ta'adda da sauran masu goya musu baya, to shi ma ya zama ɗan ta'adda. Kuma idan kana goyon bayan 'yan uwanka Fulani, idan kana goyon bayan 'yan uwanka Fulani, sai ka fita ka koma jeji ka ɗauki bindiga. Insha Allah, in Allah yarda, za mu ɗauki mataki a hukumance. Ko muna kira duk wani Bahaushe da ke faɗin duniya da faɗin Najeriya ya san cewa, kuma duk mahukunta, duk gwamnati kanta ta san cewa ana cutar kabilar Hausa. Gwamnati tana bakin ƙoƙarinta wajen yaƙan 'yan ta'adda, saboda su kansu Fulani suna da manya a siyasar Najeriya masu goya musu baya, masu aika musu makamai. Gwamnati ba ta san da su ba. Idan an yi magana, mutanen gari su ce ai wannan abun akwai hannun gwamnati a ciki. Wallahi ku gane, ba wai hannun gwamnati ba ne a ciki. Ku gane, ku waye, ba wai hannun gwamnati ba ne a ciki, a'a, hannun Fulani yan uwansu yan ta'addan siyasa da suka fakewa da siyasa ta bayan fage, suna tura musu makamai, suna ƙara taɓarɓar da tsaron Najeriya, suna kashe mutane ba gaira babu dalili, sai ake ganin akwai hannun gwamnatin Najeriya a ciki. Dole a faɗi haka, saboda akwai hannun manya-manyan Fulani 'yan siyasa da suke riƙe da madafun iko, sanatocinsu da masu neman shugaban ƙasa da wanda suka yi suka gama, suna nan suna taimaka musu ta bayan fage. Idan an ce Fulani 'yan ta'adda ne, sai wani malami ya fito geme-geme da shi, tsofe-tsofe da shi, ya ce ai Fulani ai ba 'yan ta'adda ba ne, Fulani an hana su su je su yi kiwo, burtalansu sun yi kaza kaza.
Fulani dan ya ɗauki bindiga kare kanshi yake. Batu na gaskiya na domin Allah a faɗa, Fulani 'yan ta'adda ne. Saboda me? Sun yi ta'addancin an gani. A fito a faɗi gaskiya. Hausawa, kuna zaune kuna bacci har sai an ƙarar da 'yan uwanmu da suke cikin daji, an dawo mu damar na cikin gari an san mu, ɗauki ɗaiɗai za a mana. Kuna zaune sun haɗa baki, kana zaune da Fulatani ya haɗa baki, suna zuwa suna mitin a bayan fage baka sani ba. Duk abin da kuke tattaunawa wallahi suna nan suna bibiya kuma suna ji. Ka faɗa abu. A wannan gida ma da muke magana akwai 'yan Fulani, wallahi ku ji ku sani. Kada ku ce wai shigan ku cikin group group da ake yi na haɗin kan Hausawa zalla zai sa wai ku wargaza wani abu. Babu abin da za ku wargazawa. Nasrun minallahi wa fatahun qarib. Saboda haka duk wani malami da yake goyon bayan Fulani, ku daina noke-noke, ku daina wani jan aya da hadisi kuna fassara akan ra'ayinku, son zuciyarku. Babu yadda za a yi, duniya ta gani, hatta ƙabilun Najeriya gaba ɗaya sun gani, sun tabbatar cewa Fulani 'yan ta'adda ne, ba a ƙaunar su, ba a san su. Kamar yadda Ibrahim Traore, shugaban ƙasar Burkina Faso, yake yaƙan su, haka shugaban ƙasar Mali Goito ya yaƙe su, ya yaƙe su. Saboda haka babu yadda za a yi a ce wai ku wanke Fulani bayan gashi abu an gani mai ran zahiran. Ina kira da ƙabilun Najeriya gaba ɗaya, ina kira da Hausawan Najeriya gaba ɗaya, ina kira da duk wata ƙabila da take Najeriya, Yarbawa, Ibo, Bare-bari, wato Bendel, Babur, Michika, Gwaza, duk wasu ƙabilu da suke faɗin Najeriya, ku sani cewa fa Fulani su ne suke ta'addanci akan ƙabilar Hausawa, akan ma duk wata ƙabila. In suka samu dama za su kashe ku, za su mallake masarautunku, za su yi abin da ba ku tunani. Saboda haka ba wai muna kiran wai a sanya faɗan ƙabilanci ba ne, a'a, ba faɗan ƙabilanci ba ne, faɗan kare ƙabila ne da dawo da martabar ƙabila. Idan gaskiya ne, me yasa ba a ba Hausawa masarautunsu ba, aka ɗauko Fulani aka ɗaura su har gobe har jibi su suke mulkan Hausawa? Ta ya za a yi baƙo ya fi ɗan gari? Bai taɓa yiwuwa. Baƙo ya fi ɗan gari bai taɓa yiwuwa. Baƙo ya zo kuma ya mulki ɗan gari, ya hana ɗan gari sakewa, ya kashe ɗan gari. Wannan ba gaskiya ba ne, ba daidai ba ne. Muna kira malaman Fulani, ku daina ɓata wa kanku lokaci akan kuna kira sai kun wanke Fulani cewa ba 'yan ta'adda ba ne. Wannan zance ne babu wanda zai yadda. Gaskiya ta yi halinta kuma kowa ya gani. Saboda haka ku daina ba wa kanku wahala. Muna kira da Hausawa, ku tashi haɗa kanku. Haɗin kan da Hausawa za su yi ne ba ku so su haɗa kansu domin me? Su ƙirƙiri ƙungiyar sa kai tasu a hukumance, su ɗauki makamai domin su je su yaƙi 'yan uwanku 'yan ta'adda, shine ba ku so? To wannan ba zai yiwu ba. Insha Allahu, bi iznillahi rabbi, Hausawa za su haɗa kansu, za su ƙirƙiri ƙungiyar sa kai a hukumance, za su mallaki makamai a hukumance, za su shiga dajin, za a fafata yaƙi, su fito a gwabza in su mazaje ne, su fito da su da masu goya musu baya, su fito a gwabza yaƙi a gani waye Allah zai ba wa nasara. Azzalimai, munafukai, 'yan ta'adda, dole a faɗi gaskiya. Ku daina ɓata kanku lokaci, malaman Fulani da kuke faɗin Najeriya. Yau gaskiya ta yi halinta, babu yadda za a yi ku kare su. Kuma dole ne jama'a ku ringa jin shiru idan an yi batu akan tsaro a ce babu. Ministan tsaro Nuhu Ribadu Bafulatani ne, yaya zai yi yadda ya ba da goyon baya a je a kashe yan uwansa da suke jeji? Ba zai yadda ba, zai yadda ba. Ku duba da kyau za ku gane Fulani da yawa da suke ciki. Saboda haka Hausawa, kowa ya tashi ya je ya katin zaɓe. Kada ka zauna ka ce wai kai baka damu da siyasa ba, ai ka zaɓi wani bai maka ba. Yanzu fa lokaci yayi da ka gane cewa ko dan ka da martabar kabilarka za ka je ka yi katin zaɓe. Wallahi summa tallahi ku sani, wallahi summa tallahi ku sani, duk wani bafulatani da ya fito takarar shugaban ƙasa kuka je kuka dangwala masa, wallahi kun dangwalo masifa. Kuka dangwala masa ya ci zaɓe, to ƙarshe 'yan ta'addan Fulani da suke jeji zai ƙara musu ƙarfi, ya ƙara musu makamai. Ya san cewa suna musu faɗa ta zagon ƙasa na ƙabilanci, a ringa kashe ƙabilu, su kuma suna zuwa suna muku ƙaryar siyasa, za mu yi muku kaza in na samu shugaban ƙasa, za mu yi muku kaza. Da ka ce kaza, an bincike an ga kai za ka kawo cikas wa wani Fulani kai samu mukami, sai a bi ƙasa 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 a zo a kama ka a kashe ka.
Ko kuma a nemi kuɗin fansa, in bayan ka biya kuɗin fansa a kashe ka. Saboda haka 'yan uwa, mu tashi a hukumance mu mallaki makami domin mu kare kanmu. Kana zaune wani katon banza ya shigo cikin gidanka da bindiga, ya zo ya ɗauke maka yara, ya ɗauke maka mata, ya ɗauke maka yaya, ya je a yi wa 'ya'yanka fyaɗe, a ce ka turo kuɗi. In ka tura kuɗin ma suka zo su harbe wanda suka harbe, ya ɗauko makami, ko ba haka ba ne? Dole ku ce gwamnati ta sani. Ƙwarai kuwa, tabbas suna da manya a cikin sojoji, suna da manya a cikin sanatoci, suna da manya a ɓangaren tsaro. Saboda haka ba za su taɓa ba da goyon baya a yaƙe su ba. Idan kuna so a yaƙi 'yan ta'adda da suke Najeriya, Fulani, to dole sai a siyasance mun haɗa kai. Mu Hausawa, ina kira da duk wata ƙabila da ta san cewa tana kishin wato ƙabilarta, kada mu sake. Wallahi da Fulani, Bafulatani ya tsaya takara mu zaɓe shi, gwara wallahi wani Kiristan ya tsaya takara, wallahi summa tallahi za mu dangwala masa. Mun tabbatar cewa Kiristoci Allah ya ambace su Alƙur'ani cewa suna da tausayi kuma da jin ƙai. Wannan aya ce a Ƙur'ani. Duk wani malami ya san cewa gaskiya na faɗa. Saboda haka wannan batu da kuke cewa na gwagwarmaya, a'a, ai wato akwai wata kafa mai suna Jaruma Hausa, ana nan ana so a kawo faɗan ta'addanci. Na ji wani malami ma ya cewa wai akwai wata baiwar Allah da ake ce mata Hajiya Kaltum Alun Bajitami, ta shigo daga makamai Najeriya, iya can Abuja, iya nan, iya nan shi a nutsuwa ba da ta cikakkiya, bare ya tsaya ya ce wai zai batun wa'azi. Mutanen gari masu ɗauke shashasha ne, bai san abin da yake ba, bare ce wai zai wani wa'azi. Hankalinku ya tashi saboda ana kiran Hausawa su fito su kare kansu, su tashi su ɗauki makami domin su kare kansu a hukumance. Wannan gwamnatin Najeriya ta faɗa, in aka ga guri akwai yawan kashe-kashe, ana faɗan sari ka noƙe ta'addanci, cewa ake ku tashi ku mallaki makami domin ku kare kanku. Amma a batun gaskiya fa gwamnati ta faɗi gaskiya, amma wani fa ba shi da ma abin da zai ci, bare ma a ce ya samu makamin da zai kare kansa har ya kare iyalinsa. Kuma wayannan mutanen manya-manyan bindigu gare su, suna da bindigu AK-47, AK-49, bindigu kala-kala ga sunan waɗanda in suka zo kai wani bindigar ka ba zai ma amfani ba. Amma da gwamnati za ta, ko da yake in na kira gwamnati kamar su nake kira saboda suna da yawa a cikin gwamnati, ba za su taɓa yadda a mallakawa wato farar hula a hukumance bindigu domin yaƙin 'yan ta'adda ba. Sai dai mu kabilar Hausawa mu tashi mu haɗa kanmu, mu haɗa taro kabo, mu siyo makamai a hukumance, a musu rajista, a raba, a yi ƙungiyar sa kai a hukumance, a shiga a fafata yaƙi, a yaƙi 'yan ta'adda. Idan muka so za mu yi haka, aka yunƙuro aka ce za a hana mu, to akwai lauje cikin naɗi. Saboda haka na ga wani malami ma ya kiran cewa wai a hana 'yan sa kai, domin 'yan sa kai ɗin nan sun fi 'yan ta'adda haɗari, saboda ƙungiyar sa kai za ta kashe 'yan ta'adda kabilar ka ko. To saboda haka ina kira ga dukkanin wani Bahaushe da yake faɗin duniya, ga dukkanin wata ƙabila, ku daina yadda da Fulani. Saboda idan aka faɗa ka sai wa kaman ƙiyayya ake, ko kaman ƙiyayya ake gwada wa Fulani, ba batun ƙiyayya ake gwada wa Fulani ba, abu ne a zahiri. A Burkina Faso ta'addanci su ne, a Mali su ne, a ina duk ƙasar, duk faɗin ƙasar duniya ga Fulani in iya nan to babu zaman lafiya. Da ya samu dama a hukumance to zai ƙirƙiro wata ƙungiya iya taimakawa 'yan uwan suna ana kashe ku, su kuma suna mulkar ku. Saboda haka wanda zai farka ya farka, wanda kuma ya fahimci wannan gwagwarmaya a matsayin baibai, a matsayin za a kawo faɗan ƙabilanci, to ka je ka koma ka karanta Qur'ani. Kabila Allah ya ce wa qaba'ila lita'arafu, domin ku san juna. Ba a ce wai ka ɗauko kabilar ka da wata kabila ba, ana cutan ka ana kashe ka ba. Dole ka raba wannan kabila, babu ita. Kowace kabila zauna inda take. Idan kabilar can tana yaƙa ku da ta'addanci, to ku tashi ku kare kanku, ku ɗauki makami a hukumance, ku kare kanku, ku yaƙe su, ku kashe su. Kowa ya sani. Amma batun wannan ana so wai a rarrashe ku da a kawo aya da hadisi a fake a bayanta a ce wannan kada ku yaƙi junanku, ta'addanci ake so a kawo kaza kaza. Annabi ya ce fitina ta yi bacci, annabi tabbas ya yi gaskiya, fitina ta yi bacci, Allah ya tsine wanda ta dada, ko ba haka ba ne? Saboda haka ba fitina bace, ku gane wannan kabilar ku ake yaƙa, ku tashi ku haɗa taro kabo. Idan baka haɗa taro kabo ka mallaki makami a hukumance ba, To za ka tattara kuɗin fansa ka je ka kai musu. Ƙarshe kuma ƙila wakala ko su kashe maka ɗan uwa ko a sako shi. Saboda haka idan kana ganin ba za ka iya fita inda suke ba, ka haɗa kuɗi da kai da ƙabilar ka ku mallaki makami, kuma ku siyo manyan makamai. Idan bindiga ta kafa, kuna da kuɗin da za ku yi tayo ku siyo, ku siyo, wallahi ku siyo ku kafa. Ku kafa. Duk wani shegen da ya zo muku akan babur, ku ɗauke shege. Kun mata rajista, hukuma ta san da ita. To saboda haka muna kira jama'a a farka, jama'a a farka, a farka, a farka, a farka. Nasarun minallahi wa fatahun qarib. Allah yana bayan masu gaskiya. Jinjina ga kabilar Hausawa masu son zaman lafiya. Allah kaskantar da kabilan 'yan ta'adda Fulani, ka kaskantar da su. Ya Allah, dan tsarkin ruhin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya Allah, dan sunayen ka tsarkaka, ya Allah, dan darajar da kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, dan Sayyida Fatima radiyallahu anha, ya Allah, dan sharifai jinin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah, ina kira duk duniya ta sani, a fito a faɗi gaskiya, ana zaluntar kabilar Hausawa, ba batun ɓoye, ba batun tsoro, ba batun tsoro. Mu tashi mu mallaki makami a hukumance, mu yaƙi 'yan ta'adda, mu dawo da martabar ƙasar mu, mu zauna lafiya. In ba haka ba, wallahi babu mu babu zaman lafiya. Sun ringa bi suna ɗauki ɗaya ɗaya, a kama wancan a kashe, in an tabbatar kai Bahaushe ne a kama ka a kashe. Haka abin yake. Allah ya ba mu nasara albarkacin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.